Duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Kai, tsaya ma, ba za fa ka bar nan gurin ba sai ka bar passport ɗinka da driving license ɗinka.
Habare gire, habare gire.
Kuma sai ka rubuta undertaking a nan gurin, duk wanda sai ka kawo yarinyar nan.
A duniya ne, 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 a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne. A duniya, duniya, duniya ce. A duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
Kallon halin da nake ciki fa.
Kai wannan shine me? Har wani abin ka tashin hankali ne wannan? Tun a karan fari ya kamata ka jefar da ita. Uwar da ta haife ta ma ta jefar da ita, balantana kai. Ƴakka ce. Dare kawai za ka jira ka samu wani saƙon ka ajiye ta a wurin.
Kai wannan tunanin ya zo maka yanzu. Saboda ni dan mahaukaciya ne a lokacin. Wai na kai kaina gurin 'yan sanda. To yanzu a ƙarshe an ɗauki hotona da nawa da nata, uba da 'ya. Duk sati sai na kai ta duba lafiyarta.
To kai garin ya ka bari kanka ya kulle haka? Tun a karin fari da ka kira mu ka gaya mana abin da ke faruwa. Ai da tuna an wuce wajen.
To ina ma wannan tunanin zai zo mini? Wallahi a lokacin kaina kulle waye na zama summun bukumu. Ina ma yaro yana magana. Wallahi tana magana ta fice daga cikin wannan musibar. Wallahi da za ta yi magana da tana fita daga cikin wannan musibar da ake ciki, na rantse da girman Allah.
Allah ya sauke. Allah ya fitar da mu.
Amin, amin. Baby. Baby, baby. Baby, baby. Baby. Kama. Kama, kama.
Hello Abba. Abba. Ka ga mai gida?
Eh. To yanzu ya ake ciki?
Kai wallahi fa abun nan ba kyau fa. Na rantsi da Allah kashe shi suke so za su yi gaba ɗaya, ba imani a cikin abun mutane ƙauyen nan.
Ai a jiya kana gaya min, jiya da daddaren ma na kira shi na gaya masa. Har yanzu ba su sake shi ba? To ai ni kaga na tashi da safe ma na dudduba gidan ko ina ma ni ban gan shi ba. A jiya da daddaren na gaya masa. Har yanzu ba su sake shi ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu akan zargin satar da aka yi jiya da kuke wannan yaron haka aka yi masa haka?
To zuwa kai ka karɓe shi? Na ce zuwa kai ka kunce shi dan iya.
Amma haka da aka yi ai ba daidai ba.
To kunce shi dan iya, kunce shi, a kunce shi.
Ni ba ni da ƙarfin da zan iya. Amma ubangijin da ya halice mu gaba ɗaya shi zai ƙwace shi.
Ka san Allah mai dawa? In ni ne kai da yanzu ba wannan lissafin ake ba. Wannan mutumin yadda ka san babban riga haka zan farke shi.
Da Allah ka bace daga gurin nan, ka ji ko? Na ɗauka ba za ka ɓace ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe. Yanzu nan gashi can tsakanin ƙaura da Barau za su kashe yaron nan, sun ɗaure shi.
Suna ina?
A nan kan tudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko mu buge shi?
A'a a'a.
Kaga har yanzu ma 'yan bangan nan ma sun ƙi ƙarasuwa ma, ka gane ko? Ni zan je ƙofar gidan mai gari in ga me suke yi a gurin ne.
Yanka shi zami mai dawa. Irin banza maganin sa mu yanka shi kawai.
Kaga ku banni kawai in ƙarasa shi a huta. Ku banni kawai, wallahi sai na kashe shi.
Tsaya, tsaya mana.
Wallahi sai na kashe shi.
Tsaya tukunna, tsaya. Mai dawa. Kisan da ya kamata mu mar yadda ka san salak haka nake so mu yanyan.
Wannan gayan ga na riga ne ma.
Wannan ɗanyen aikin da kuka a garin nan?
Wallahi
za ka ce ba kowa. To ku je, ku je.
Hukumar to ranka ya kai ma ba zaman kanka kake ba. Kai ta rawanin.
Yau kaga mai gari za mu dawo ne.
Dan ba sai mun halaka ka ba, kafin nake na ran da girman Allah.
Malam Umar da Malam Shamsu, nan shine sabon shagon da Shehu Dan Kwarai Investment ya buɗe, wanda nake ta baku labari, babu abin da babu a ciki.
Dama nan shine SDK Textile kake magana?
Ai ko shine.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Mishadda. Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment, wato SDK Textile.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari.
Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, duk namu ne.
Muna da ɓangaren high class. Muna da ɓangaren exclusive.
Ga ɓangaren mai 'yan Kannywood. Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Abin da kuke buƙata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SDK Textile.
Ya haka.
Ita na zo nema.
Ni na riga ka lafiya, sai ka haƙura.
A wallahi.
Ku dakata, kar ku yi faɗa akan madaran mulki.
Ba ya ce zai kawo mana ka wata ba, ka bar mun wannan din ma.
In yar makawo ta na hannunsa ka fita. In ga kaya ban wanki.
To dan ƙara mun man.
A'a, ba sai kun yi hayaniya ba.
To bari dan
Kowa zai samu wannan madara ta mulki. Muna da ita da yawa a wannan wata.
Gafarce ni mai gida, ɗazu na yi salama na haɗi na ci ba ta da yawa, shi sa ne ma ka san madaran mulkin ce tana da inganci. Tana ɗaya daga cikin nau'in abinci da ake kira protein. Tana gina jiki yara da manya.
Eh, ba wala. Abdul Fattah Sisa ya tanadar muku ba shinkafa kawai ba, makaroni, taliya, kuskus, babu irin kayan da ba zai kawo muku ba. Ya tanade su duk iyakokin Najeriya da manyan manajoji da za ku samu waɗannan kayan a gurinsa. Farin cikin ku shine burinsa.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Wannan dai shugaban jam'iyyar shine matsalarmu, honorable. Kuma wallahi bai kamata ba yanda mutanenka suka yi azumi shekara 4 su sake yi wannan shekarar ba, bai kamata ba.
Haba malam, ba wani chairman party fa da zai hana ni takara. Ni da na san takar, na san mulkin nan, na ji daɗin sa, na yi sanata. Kowa fa ya san wa'annan mutanen ba za su ƙara cin zaɓe ba. Eh, don haka sabuwar jam'iyya za a yi. Ba wanda zai kuma zaɓar su. Ni fa na yi sanatan nan, na san me sanatan nan yake, na san mulkin nan, na san gwamnati. Kuma yanzu ni za a zo a riƙa maganar ma wai za a hana ni takara?
Dakata honorable, ina da yanda zan yi na sa a ƙona ofishin jam'iyyar, a tashi hankalin jam'iyyar, a zubar da jini, ya dole ya sauka da kan kujerarsa, kuma mi yanda ranmu yake so.
A'a, ka ƙyale shi kawai. Ni ina da wanda zai sa shi ya janye dole ko baya so. Tabbas ni nake gaya ma wannan maganar. Za ka yi mamaki da kyau. Allah.
Kana mamaki na kenan. Hawa, babu wannan a tsakani gaskiya.
Abba! Abba!
Na'am ya.
Samu ruwa mai zafi ka sa masa a banɗaki yi wanka. Idan ya yi wanka ka zo ka same ni a sama, zan baka kuɗi ka kai shi asibiti a duba lafiyarsa. Idan kun fito daga asibiti ka wuce da shi gida. Idan an tambaye me ya faru ka ce accident suka yi akan babur. A ji ko?
To ya.
Duniya, duniya ce, a duniya ne, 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 a duniya.
Yes, come in.
A duniya ne.
Mayaki ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka ganshi kar ka bi shi, zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito ba.
Mayaƙi, mayaƙi, mayaƙi. Have a seat. Ku ɗan zauna mana, ku zauna, ku samu waje ku zauna, ku samu waje ku zauna. Mayaƙi, na yi farin cikin zuwanka, kuma na ji daɗin ganinka. Wato abin da ya sa na ji daɗin zuwanka, ka san ina so in koma kan kujerata ta sanata. To amma na fahimci al'umma ba sa ƙaunar jam'iyya mai mulki. Sannan kuma ga zaɓe ya zo na jam'iyya na cikin gida kenan, fidda gwani. To amma na fahimci delegate ɗin a nan ma suna son su bani matsala. Wanda suke so za su yi Comrade Adam. Kuma Comrade Adam, a gaskiya ina son in koma kan kujerata, kuma babu wani dalilin da zai hana ni koma kujerar nan ta sanata.
Ranka ya daɗe, yanzu ya kake so a yi?
Abin da nake so a yi, ba na so ya zama daga cikin 'yan takara.
Mayaki ne.
Shikenan ranka ya daɗe. Za mu sa ya ƙaryata kansa da kansa kuma ya janye a gaban jama'a.
Good. Godiya nake mayaƙi. Wannan shine abin da nake so.
An gama.
Mayaki ne.
Gashi nan shine da kanshi, in ka ganshi kar ka bi shi, zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaki ya zo, duba ka gani. A duniya mayaki ya zo, zai ba su gudu. A duniya waye wannan?
Mayaki ne.
Waye shi?
Mayaki ne.
Waye wannan?
Mayaki ne.
Waye shi?
Mayaki ne.
Waye wannan?
Mayaki ne.
Waye shi?
Wannan Comrade Adam ɗin yana tunanin cewa zai ja da ni ne? Wannan kujerar ta sanata definitely ne sai na koma ta. Kuma babu wani ɗa wanda zai ɗaga ɗan yatsa ban sare shi ba, kowaye shi.
Duniya, duniya ce, a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
Ne yaron malam.
Abba.
Sannu, sannu.
Mutuwa zan yi.
Yaron malam, ba za ka mutu ba, ka yi haƙuri. Ai cuta ba mutuwa ba ce ba.
Ki kira mun babata.
Ka yi haƙuri, za ka samu lafiya.
Da ta ce mun kada na je.
Ka bari in aka gama gyara ka za ka je ka ganta.
A kira mun malam.
Ka yi haƙuri yaron malam, za ka samu lafiya, za ka tashi.
Sai da ya ce kada na je.
Ni dai na gaya maka. Ba da yawuna ba, in ka je ka ɗauko magana wallahi akan ka za ta ƙare.
Sanda fa baki da lafiya, sanda kika shiga abin nan, wallahi ba irin jajen da bai mun bani ba. Don haka ni ma na ce na ɗau alƙawari in dai bikinsa ya zo zan je. Ni dai gaskiya zan je gurin nan.
To Allah ba da sa'a.
Kai Balarabe.
Har shiga ban malam.
Zo nan.
Na ji kuna magana da baba taka, ko tafiya ko menene ko da wani wannan, ina zaka je?
Ba wata tafiya da zan, malam. Ai ka sani in zan tafiya zan gaya ma.
To ko da tafiyar ko babu, ba za ka yi ba.
Domin in nemi gafararsu saboda in cin maganarsu da na yi.
Ka rasa wani irin aikin banza ne, ka ɗau mutane aiki kamar ba biyan su kake ba, ka zo kai ta buga ƙofa, kai ta hon, kai ta hon, ba za a zo a buɗe ƙofa ba. Na ga wanda yake aiki a gidan yau. A'a, wannan mota fa?
Kwantar da hankali, bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayo Allah, wayo, la ilaha illallah. Menene kuma ya faru?
Ka kwantar da hankalinka.
To.
Ba komai. Look, kalin nan harka ce za mu yi ta da kai kamar game ne. Cikin biyu za ka zaɓi ɗaya. Ka san wannan?
Ah, wannan ciyaman party ne. Ciyaman, me kake yi a nan? A ba oyo Allah. Ranka ya daɗe, don Allah kai mun rai. Ranka ya daɗe, wannan wani irin game ne da kisa?
Kawai ka kwantar da hankalinka. Wata gasa ce za mu yi da kai. Ban sani ba ko kai ya za ka ɗauke ta, amma mai sauƙi ce. Don haka gagawarki nan guda biyu a gabanmu. Ɗaya ta shugaban jam'iyyarka, ɗaya kuma ta mai gadinka. Gasar tamu ita ce zaɓi biyu za mu baka. Na ɗaya shine in ɗau gawa ɗaya in tafi in barka da gawa ɗaya. Na biyu, idan ka tabbatar mana da baka takara, to zan ɗauki gawar shugaban jam'iyya in tafi da ita. Idan kuma ka tabbatar mana da cewar kana takara, to zan tashi in tafi in barka da wannan duk gawawwaki guda biyu. Kuma ka san da sassafe 'yan jarida za su zo gidanka su maka tambayoyi. So kaga sai a kama ka da laifin kidnapping da kuma kashe shugaban jam'iyyar ku, saboda ka gano ba zai yi ka ba a nan gaba wajen zaɓen fidda gwani.
Wallahi na bar magana, ni ba ma na takaras, ba na takara wallahi, wallahi ba na yi.
Yawwa, haka nake so ka gaya 'yan jaridar da za su zo da safe a sakamakon kisan mai gadinka da aka yi. Ok? A ku ɗauko gawan.
Mutuwa zan yi, Abba.
Ba za ka mutu ba, yaron malam. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, sannu, sannu, sannu. Doctor! Sannu, yaron malam. Doctor, doctor! Doctor, yaron malam! Yaron malam! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaron malam, yaron malam, yaron malam! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaron malam, doctor! Doctor!
Hello Abba.
Ya yaron malam.
Yaron malam ne.
Yaron malam ya mutu.
Eh! Eh! Daga ce! Inna lillahi wa inna.
Ina 'yan uwana mata na faɗin duniya, to ga wata muhimmiyar dama a gare ku.
A daidai wannan gabar zan yi amfani da wannan dama ga masu ƙoƙarin ƙulla alaƙa da cibiyar Alhikima wajen karɓar magunguna. To fa ku sani, cibiyar mu ta Alhikima ba ta yawo domin tallata maganinta a mota ko kuma a biro. Cibiyar Alhikima ana neman ta ne ta hanyoyi masu sauƙin samu. Shine wannan lambobin waya da kuka gani, shine hanya mafi sauƙi da za ku same mu.
Wannan cibiya da kuke jin labarinta a ƙasar Najeriya, Allah ya bata ikon shigowa wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar mai albarka.
Cibiyar mu ta Alhikima cibiya ce mai sharewa al'umma hawaye a duk inda ta zauna. Muna da sauƙin kuɗi wajen ba da magungunan mu, kuma muna da ingantattun magunguna na gargajiya.
Ku hanzarta ku nemi cibiyar Alhikima domin warware muku matsalolinku da kuma lalurorinku na yau da gobe.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba? Albishirinku mutanen duniya, Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljanu kuma kakan aljanu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani, nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Ko san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Duniya a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a